'Yan uwa waɗanda suke buƙatar ƙarin girman gaba, tsawonsa ko kaurinsa, waɗanda gabansu ya ƙanƙance ko kuma suka taso a halittarsu a haka take, su yi ƙoƙari su jarabta wannan fa'ida, biiznillahi ta'ala za a dace. A'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyya ba'dahu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina yau kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Wannan fa'ida tana daga cikin fa'idoji da muka bada na ɓangaren girman gaba waɗanda aka gwada kuma aka jarabta su. Ganin haka ya sa muka ga ya dace mu kawo bayanin domin sauran 'yan uwa su haɗa domin su amfana. Abubuwan da ake buƙata: abu na farko za ka samo man hulba, abu na biyu za ka samo man habbatu sauda, sannan abu na uku za ka samo man simsim, sannan abu na huɗu za ka samo tumatir. Waɗannan su ne abubuwa da kake buƙata domin haɗa wannan fa'ida. Da farko za a samo man hulba, sai a ɗebi babban cokali kamar guda uku. Za a ɗamo man habba shi kuma cokali guda, man simsim shi ma cokali guda, sai a haɗa a cikin wani mazubi a aji. Sannan ka kawo tumatir madaidaici guda, ka yanka shi biyu, ruwan kawai za ka matse. Ka matse ruwan, sai ka sa hannu ko ka sa cokali, sai ka juya sosai, sai ka riƙa tsiyaya kaɗan kana shafe gabanka da shi. Idan ya yi awa 1 sai ka sa ruwa ka wanke. Mutum zai iya yi sau biyu a rana gwargwadon iko. Idan mutum sau ɗaya ya samu ya, amma idan aka yi sau biyu ya fi tasiri. Mutum ya riƙa wannan kamar wata ɗaya, insha Allahu ɓangaren girman gaba, tsawonsa ko kaurinsa, in kai wata ɗaya a hankali za ka riƙa samun canji ta yadda za ga gabanka yana ƙara tsawo da girma da kuma kauri. Allah ya sa mu dace, Allah ya mana muwafaka. Sannan uwa, idan ana jin daɗin shirye-shiryen ma wannan tasha mai albarka, ga waɗanda ba su yi subscribe ba, su yi subscribe, sannan su danna alamar ƙararrawa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka aje sabon shirinmu. Ga waɗanda suke buƙatar bayananmu rubutattu, za su iya duba website namu na maijalalain.com ko kuma www.maijalalain.com domin samun su a rubuce ba tare da shan wahala ba. Waɗanda suke da tambaya ko ƙarin bayani za su iya je mana ta akwatin aje saƙonni. Waɗanda suke buƙatar shiga group namu, akwai link a description, za su iya duba domin kasancewa cikin wannan group namu mai albarka. Mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barka.